Da an ɗauki wanda akwai lokacin da mai girma Abdulaziz sai da ya kira ni ya ce Matawalle da ya yi tunani, to babu wanda ya ɗauka masu yi kamata, domin ni hito ni gaya mai gaskiya, amma aka min walakanci. To lokacin kura ma ina karatu, sai ni ci gaba da karatu na. Amma yanzu misali, duk mutumin da ga kunan 'yan jaridu ne, ku haska ku gani, duk wanda yake da membership card na APC, gani nan, number card ɗina shine 198269, ita an number membership card na APC, gani nan. Sannan ina da mata guda biyu, kowace mata ta ga membership card nasu. To akwai wanda zai gwada mai ya ce wai ni ba dan jam'iyyar APC bane? Abinda aka ce ma wata dan wata jam'iyya, kamar mutum ya je ya ce ya yi wanka ya koma wata jam'iyya. Babu wanda ya ga na yi ce ni yau na koma jam'iyyar APC. Kamar yadda nake independent politicians, wanda kowa ya sani, ni ɗan siyasa ne mai zaman kansa, ɗan siyasa ne mai an san ma kanshi haƙƙi ne ta inda duk ya kamata ya bi na ganin ya tabbatar da haƙƙin shi ya tabbata. To ba abun bane na ɓoye wanda in na koma PDP zan nuna mutane na koma PDP, amma ni ɗan jam'iyyar APC ne saboda irin kimiyyar siyasa da nake ce muku muna da ita. Saboda wannan abun ne yasa suka ƙoƙarin su yi flushing ɗin mu cikin APC. Domin ina mai tabbatar musu da wayannan wa'anda suke wannan maganganu, Baba Abu ɗan jam'iyyar APC ne, Baba Abu yana jam'iyyar APC, kuma babu wanda ya isa ya hidda Baba Abu jam'iyyar APC sai in ita APC ta aikata abin da yake da bamban take da ta aikata wani abu wanda ya saba ma ra'ayukana. Domin ni kamar da kun ji ina gaya muku ba, ni activist ne, ina da mukamai da dama wanda na riƙa wanda ya shahi haraka rayuwa siyasa ta jihar Zamfara. Na dai riƙa shugaban Choice, kowa ya sani. Na riƙa shugaban MYD, kowa ya sani. Haka kuma yanzu misali ni national coordinator ne na Voice of the Voiceless. Duk inda muryar talaka ba za ta kai ba, Baba Abu zai amfani da murya ta ya isar da saƙon talaka ga inda ya kamata ya tabbata.
To akwai zargin cewa ma har kira da shi ya yi cewa a kore ku daga jam'iyyar APC saboda gada ku kawo matsaloli a cikin wannan jam'iyya, musamman shi Dr. Sani Abdullahi Mai Shinkafi, cewa jam'iyya ya kamata ta ɗauki matakin kora ga ire-iren su. Ya kake kallon wannan kalami, kuma kana ganin haka za ta saba wai bindiga ruwa?
To abin da nake so ka fahimta, kamar yadda ka ji na ce, somebody wanda yake very responsible shi zai yi magana ta yi tasiri ga inda ya kamata ta yi tasiri. Kamar yadda ka ji na ce, su Homande ƙungiya ce gare su wadda ta mai rai dole ya ci abinci. Don haka baka mamaki duk wata lafazi ko kuma duk wani kira ko kuma duk wani kalami da ya hito daga bakin shi, ba abun mamaki bane. Amma yanzu shi Alhaji Mande ya kamata ya kalli irin Sani Wamban Shinkafi ya ce a kore shi jam'iyyar APC? Mutumin da lallaso shi an kai daga jam'iyya ta ya baro wannan jam'iyya ya zo jam'iyyar APC. Mutumin da an ka lallaso ya zo kuma a ce a kore shi, to a kore shi ta ina? Waɗanda duk suka, in ka cire Abdulaziz, kamar shi mai girma minista a Wamban Shinkafi ya riga shi shigowa jam'iyyar APC da kwana guda. Kuma duk wanga soki burutsun da haka ganin Mandana yana yi ne domin ya ƙara ɗaga haja ta yi wajen su mai girma ministan tsaro.
Kamar haja kamar ya talla wani abu ke sai da hala.
A ta yaya ya riƙa samun kuɗin shiga? In ba su an ga in bai wa'in gama ganganun, ta yaya kuɗaɗen shiga za su riƙa shigo mai ga aljihu ne? Mu yanzu kamar da ka ji muna cewa muna hitowa ga media mu yi maganganu, mu yi duk abin da ya kamata mu yi. To amma da yake ba irin wannan siyasa a tsarin ba, siyasa ce wadda take da principle. Mu 'yan siyasa ne wanda muke da aƙida, kuma mu 'yan siyasa ne wanda mun san abin da suka yi. Bari in gaya maka wani abu guda. Tun da an ka faɗi zaɓe, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka ban kai Kaduna ba. Babu wanda zai ce ya ganni gidan mai girma minista, ko wani ya ce ma ya ganni gidan Abdulaziz Yari. Ni ban taɓa zuwa ba, ina nan kuma ina tare da su a matsayin su na shugabanni da jam'iyyar APC, amma ban je wajen su ba, don zuwa na in tai wajen su mizan ta yi, domin ba lokacin siyasa ba ne, ba kuma ina zuwa ne duk in je don in anso wani abu gare su ba. To tunda ba lokacin siyasa ba ne kuma ba su neme ni ba, bizan je in yi. Don haka ina gaya maka wannan
To su kila ƙungiyar su, ayyukan ƙungiyar su haka su ko tunda
shi ina gaya maka ayyukan ƙungiyar su, haɗa min mutum guda da sun ka sasanta. Wani mutum guda sun ka sasanta? Shin da suka magana yanzu misali, inda gaske suka yi, ya kamata shi Mande ya hito cikin midiya yau ga surutan da yayi na banza?
In har da gaske kai ƙungiyar shi ta sasanci ce da yaka tunani, in har yana tunanin Wamban Shinkafi ya abin da ba daidai ba, me ya kamata yi? Sai su tallabo ƙungiyar su zo wajen Wamban Shinkafi su ji mi a dalilin da ya sayi wannan abin, su ji ina matsalar take. In ta wajen su ne tsakanin ne da Matawalle, su koma wajen Matawalle su ji shi ko Matawalle me abin gashi, su haɗu a haɗa su, domin rasa Wamban Shinkafi cikin jam'iyyar APC wani babban haɗari ne, kuma wani gibi ne wanda ban san lokacin da za a iya cika shi ba wallahi. To amma yana mai tabbatar maku wannan magana da suke ce magana banza ce wallahi. Babu inda su, babu wani haɗin kai da suka yi, babu wani sasancin 'yan jam'iyya da suke yi, babu wani abu da suka yi. Kamar da kaji na ce, suna dai zuwa ne, shi dai ɗan adam mai rai dole ya ci abinci. Wannan ƙungiyar ma ni daga yau a matsayina na ɗan jam'iyyar APC na soke wannan ƙungiyar da suka magana Unity APC Unity and Peace and Reconciliation Forum. Na soke ta, na mayar masu da ita ƙungiyar Mai Rai Dole Ya Ci Abinci. Ita wannan ita sunan ƙungiyar da na ba su daga yau, kuma dole su ansa wannan sunan ƙungiyar.
To muna godiya.